اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك. اللهم افتح أبواب رحمتك. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsalkakku, ya Allah, wannan taro Allah ya sa masa albarka. Wayanda sun kai shirya wannan taro, Allah ya sa su amfani al'umma. Ya Allah, muna roƙonka, wayanda suka zo baƙi, Allah ka mai da su gidajensu lafiya. Allah ya sa a dace da abin da aka zo da shi. A cika da Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Ya take over, sannan ya ba ciyaman dama ya ci gaba da jawabi nashi. Mai girma, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Nuhi mun fara shi cikin lokaci ba. Muna masu baku hankuri, don Allah ku yi hankuri. Saboda duk rayuwa takan zo da ila ka tsara abu kuma baka da dama na cewa, eh, ga lokacin da zan fara ko kuma ga lokacin da zan abu. Kai dai ka sa ne, Allah shi zai cika nuhi. Don Allah muna masu baku hankuri, don Allah ku yi hankuri, ku yi hankuri. So alhamdulillahi, dalilin tara ku nan, tara ku uwayenmu da kuma yannenmu, mun haɗu ne nan saboda mu nuna muku cewa, eh, lallai zaman da muke tare da ku muna nazartar wasu abubuwa wanda suke ɓoye, amma sai mai hankali zai gane. Gaskiya muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mu cikin wagga al'umma, muka tashi muna musulmi, kuma ga mu cikin ƙasar musulmi, musamman ma nan cikin Rima Basin, da Allah ya sa duk mutumin da a wanga yanki, ko da yake wani yanki, yana da masaniya cewa insha Allah in dai kana cikin wagga al'umma ta nan Rima Basin, yana da wahala a same ka da wani hali wanda ba mai kyau ba. Yana da wahala a samu mutum da wani hali, mugun hali, sai dai in daga waje zo da shi ya kawo shi nan ciki. So duba da irin yanayi na magabatanmu, mahaifanmu da kuma yannanmu da suke nan ciki, yadda suka tafiyar da al'amuransu na tsakaninsu, shi ya ba mu ƙwarin gwiwa na cewa, eh, ya kamata mu bi halayya ta magabatan nan namu, mu hiddo da wani abu wanda zai ƙara kawo danƙon zumunci tsakaninmu da 'yan uwa, abokan zama da kuma su mahaifan namu da kuma ƙannenmu da suka tasowa daga baya don su koyi aƙidun da sun ka isko uwayen nan da su, ko da uwayen ba su nan, mu muna nan su koya gare mu, ko ba mu nan, na baya gare mu su kuma su bi waɗannan aƙidun. So alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wagga rana, ranar Lahadi. Takan yi kila saboda zai ya zo ranar weekend ne, kila wasu ba samu zuwa ba saboda wani dama ya sa ranar weekend ranar aikace-aikace na gona da yake ana cikin aikin gona. So da Allah muna ƙara ba da hankuri ga saura waɗanda na zo cikin lokaci na rashin fara wanga program cikin lokaci. Alhamdulillah, dalilin haɗa wanga taron shine mun gayyato ku ne mu nuna muku cewa, eh, lalle muna koyi da halayyar ku ta gari. Shi ya ba mu ikon haɗa mutum ɗaya biyu, mun ka zauna mun kai nazari cewa ya kamata mu zauna da 'yan uwa mu hidda kasa zama bai yi mutum ɗaya biyu, dole sai akwai shugaba. So ya kamata a ce akwai shugaba wanda zai zauna, mu zauna ɗaya biyu mu yi tattauna akan abubuwan da ka faruwa nan cikin environment ɗinmu ko kuma can wasu wurare wanda za mu yi gyara don Allah ya sa mu samu abin da muka so. So alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dalilin tara mu nan shine don mu nuna muku cewa, eh, lalle mun koyi halayyar ku wadda mun ka isko ku bisa uwayenmu da kuma yannenmu, don haka muka ƙoƙari ƙannenmu don su yi koyi da mu. Mun zo da shi ne mun haɗa ƙungiya, ƙungiya ce haɗaɗɗa wadda muka zo da ita. Mun zo mu kawo muku nan mu tallata muku don ku gani Saboda duk abun da hake takan yi kai kana ganin ka yi daidai, amma kana da gyare-gyare wanda ya kamata a yi ma. So alhamdulillahi, tun da Allah ya ba mu ikon haɗa ku nan, mun san da cewa da izinin Allah, duk da muna ganin we are well organized, mun san akwai gyare-gyare waɗanda suke su magabatanmu sun hi mu sanin abun da yake cikin tahiya in dai an ce ta ƙungiya ce. Shi a dalilin mu na tara ku nan don mu samu kuma haske da ƙarin bayanai ga wagga ƙungiya tamu da munka haɗa. Mun haɗa wagga ƙungiya ne saboda taimakon juna wa mu wa mu, saboda komi halinka kana da buƙata a ce daga baya wani kila abokinka ko ɗan ajinku ya zo da wani abu ya ce ma wane gashi lalura taka ta tashi ta kaza, gudunmawa ne na, saboda na ga ya kamata in kawo ma, so gashi ka ƙara. Komi halinka kana buƙata kuma a ƙara kawo ma wani abu kuma. So gwargwado mun dai haɗa wanga ne na taimakon kai da kai. Kuma sannu-sannu in Allah ya yarda muna da gure-gure, guri, an ce duk ɗan adam da guri yaka mutuwa. Muna da abubuwa da za mu yi gaba. So amma na san tahiya dai da sannu-sannu taka fara. Da sannu-sannu tahiya ka fara. Alhamdulillah, kun ga muna da makarantu na Islamiyya, kuma ga mu nan da makaranta ta boko. Mun zauna mun yi tunani, babu wani abu da mahaihi ko kuma yaya zai yi ma ƙane ne ko ɗan ɗa ne wanda zai samu ci gaba ga rayuwa da ya wuce ilimi. Wallahi muna godiya ga Allah da ya ba mu ku yanne da kuma mahaifanmu suna da ƙudurce-ƙudurce na alheri ga rayuwarsu, sai dai da yake bai yiwuwa a ce gaba ɗaya, wasu wallahi suna da wata niyya ta daban, amma mahi yawancinsu mun san akwai alheri cikin rayukansu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alherin da yake cikin rayukan mahaifan nan namu da yannan namu, Ubangiji Allah ka ba mu ikon koyi da wayannan al'amura. Abu na gaba shine makarantunmu suna da akwai matsaloli da yawa, kamar makaranta ta Islamiyya da kuma nan makaranta tamu ta nan firamare. Gaskiya akwai buƙatar abubuwa da yawa waɗanda ya zama ta cewa gwamnati wallahi ba ta iya yi, dole sai mun haɗa hannu da hannu don mu taimaka ma juna. Muna godiya ga malamanmu da suka taimakawa, aiki ya zama aiki uku ma ko biyu gare su. Suna aiki ofis kuma an tashi za su ta Islamiyya su karantar da yara, saboda kawai an san babu abin da mutum zai ga rayuwa in bai samu ilimi ba. Muna godiya gare su, muna godiya ga sauran 'yan uwa da ka ba da gudunmawa nan ta makarantun boko da kuma makarantu na Islamiyya. Dan jawabin da zan yi kenan, bayani da na ƙungiya zai zo a hannun sakatare. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun saurari jawabi daga bakin ciyaman na wannan ƙungiya. Insha Allah, ga ƙannenmu waɗanda ka tasowa, tunda mu yanzu mun riga, insha Allah, muna wani bagire na girma. Abin da muka ɗauko, muna son ƙannenmu su ma su yi koyi. Inda yake cewa na biyu, kamar game da makarantun islamiyoyi, ƙungiyarmu, insha Allah, takan yi, akwai butoci da aka yi na masallaci ko? Haka nan kace ko ciyaman? Shikenan. Jawabi na gaba, insha Allah, za mu ji menene tarihin ƙungiyarka? Daga ina ta samo asali? Mi an makasudin kafa ta? Ya an kai an ka samu shawarwarin da sun ka gina ta? Wa'inda matakai ne an ka
Murna kuma ranar tarihi wadda ba za mu taɓa mantawa ba, insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, a madadin ƙungiyar da 'ya'yanta, muna godiya ƙwarai da manya-manyan baƙin da suka samu halartar wannan taro da kuma suka ba mu lokacinsu domin mu cika burinmu da kuma manuhohin da ke tattare da mu. Takamaiman tarihin wannan ƙungiya, kamar yadda aka PRO ya umarce ni da in ba da bayani akan takamaiman tarihin ƙungiya. Takamaiman tarihin wannan ƙungiya shine wata rana wani al'amari ya faru gare mu da ɗaya daga cikin abokananmu. Abokinmu ne kuma abokin hulɗarmu ne da zamantakewa, wanda Shamsuddin Hassan, in fact, in person, Shamsuddin Hassan. Ban mantawa, 25 ga wata aka yi sallah ƙarama, sati guda da yin sallah ƙarama, Aka zo aka ɗan haɗa wani occasions na cewa ana so a ɗan je a ɗan raka shi zuwa wurin gaida sarakunan shi. To sai aka samu kusan majority na mutane, almost like mutum tara, mota biyu aka shirya aka je wurin gaida surukan shi. To based on that, da aka dawo muna tattaunawa da wasu abokanai namu, muna labari haka, aka ba mu labarin ga yadda aka yi wurin zuwa din. To muka ga haɗin kan da ma muka fara samu tukun an fara zuwa wannan occasion na zuwa wannan hidiman. To wani da ba za mu zo mu yi ma kanmu karatun ta nutsu ba, mu kafa ƙungiya wadda za mu yi taimako kai da kai, kuma mu yi sharing ideas da kuma shawarwari waɗanda za su ci gaba, za su yi da mu ci gaban rayuwa. Ba wai mu tsaya ɗaya a ce wai as in don ɗaya za a je event ɗin kaza, za a haɗo wanga, a haɗo wanga, amma muna so mu kawo abin da zai zama stand, wanda zai zama duk wanda ya tashi wani abu, misali akwai way da shawarwari kuma wanda za a ɗan yi a tattara abin gan shi. To ina ga kaman duba da yadda muka ga wannan al'amarin ya faru, 2 ga wata na July muka zauna meeting da mutane, muka zo muka kira nan boys stop na gate, muka kira mutane wa friends ɗinmu, muka ɗan kira su kusan almost mutum bakwai ga lokacin suka halarci meeting ɗin. Muka zo muka tattauna, muka yi ba da shawarwari, kuma muka yi magana ya kamata, muka yi kira ya kamata a ce mun yi ƙungiya wadda za ta zamo kamar ci gabanmu kuma da lamuran. Wasu suka kawo suggestion ɗin cewa ai ƙungiya ko an yi ta ba ta tasiri. Ban mantawa nan wurin ma an kira mu akan za mu haɗa ƙungiya. Su Malam Nasiru sun kira mu, an kira mu, an yi yadda za mu yi ƙungiya ta ci gaba, kuma abun bai yi ba, ta watse. Malam Chief shi ma haka ya kira mu haka still, da ma wasu magabatan mu, an yi ta, sai an yi ta ta watse, sai an yi ta ta watse. To due to that muka zo muka zauna, muka yi shawarwari, muka yi ga me ya kawo wannan failure na wacewarta, kuma me ya kawo rashin kahuwarta ta zama standard. To sai muka ga muka yi mu karatun ta natsu, muka karanta matsaloli, kowa ya ba da nashi shawarwarin yadda ya kamata mu ta yadda tamu ƙungiya. To daga nan muka sake ɗagawa, muka ce za mu sake wani zama zuwa 7 ga watan 7. Za mu yi wani zama wanda za mu ƙara tattaunawa, mu ji mi a ƙorafin members ɗinmu da kuma wani ideas muka zo da shi da za mu yi wannan occasions ɗin, wannan ƙungiyar ɗin. Bayan haka muka zo muka zauna 7 ga watan 7, nan bus stop again, kuma muka zo muka sake zauna. Lokacin muka sake samun ƙarin mutum 10. Muka zauna muka tattauna, muka yi dandala magana, aka ce to ya kamata a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. In fact ya kamata a yi form na rijistar shiga ƙungiya, ya zama na ƙungiya, don ba ta kawo a ce wai a ce wani da wani wani ne ba tare da ka san adadin ɗiyanta ba. Muka haɗu da waɗannan mutane, aka zo aka yi tunanin a yi mata form, a yi rijistar shiga da kuma ƙa'idodinta, rules and regulations ɗinta. Muka ce insha Allah idan muka yi haka nan ɗin, in Allah ya so ya yarda, ƙungiyar mu za ta tafi ba tare da wata matsala ba ko miskila wadda insha Allah kuma ga ta nan mun kai bita kan haka nan, muka zauna muka tsatsara, muka kuma kawo wasu shawarwari, maganganun da muka ga Rima compound ne wanda za a tashi uwa ɗaya uba ɗaya, gida ne, gidan ilimi, gidan tarbiyya, gidan mutunci, gidan karamci, gidan halacci, kuma gidan mutunta kowa da kowa. To sai muka zauna muka yi tunanin cewa yanzu ba wai ƙungiyar ɗaya za ta amfane mu wai dan ɗaya wannan program ɗin ɗaurin aure ko kuma wani program, wata hidima ta mu wadda muke da ita ta yau da kullum ba. A'a, takan iya taimaka mana hatta da riƙon zumunta mu, don muna da abokanai wanda muka tashi yaran kurciya da su tun kurciya, yanzu shekara kusan 10, wasu 15 ba su cikin unguwa. To tun kana communicating da wani har ma ya zama na baka communicating da wani. To yana ɗaya daga cikin abun da ya ƙara taɓa zuciyar kowa, kamar an taɓa mu kowa inda kamar ƙaiƙayi. Ka zauna da mutum, baka da abokin da ya wuce aboki biyu, abokin secondary school na yarinta, sannan da abokin kurciya na yarinta kenan. To sai muka ga muna ta missing haka nan, sannan muka dibi majority wanda duk a cikin ƙungiyar nan yawanci 'ya'yan shi ne, dama haɗo 'ya'ya ce in uwaye suna haɗa mu saboda aikin da suke yi nan. Kuma ritaya, in an kai ritaya ko rasuwa, za ka kwashe kayan ka, ba wani place ba ne, kamar temporary house ne. Sai muka ga duk majority din masu ritaya 2018 ne, za su yi ritaya 2018. Sai muka yi magana da wamu wamu, muka ce yanzu in muka zo wanga zai wace, wanga zai je Zamfara, wanga zai je ina, wanga zai je ina. Tun kana ganin wane ko kuma kana jin ɗuriyar wane, to ba lalle ba ne kuma nan da wasu shekaru kuma ka ji su, don saboda mun rasa wasu abokanan mu haka nan. To Allah da iko ne dai sai kowa ya fahimci maganar da ake ni, sai muka zo muka kafa ta akan wannan za mu riƙe zumuntar mu insha Allah daga nan har jikokin jikoki. Kuma za mu kawo ƙoƙari mu ga na ƙasa gare mu, kamar yadda mai girma ciyaman ya faɗa cikin jawabin shi, su ma su yi kwaikwayi da yadda muka yi namu, su kuma su yi ko kuma fiye da ma yadda mun yi.
Su ma su haɗa kawunansu. Rima temporary house ne, kuma ka tashi cikin Rima, zuciyarka ta mutu, duk abokan da ka sani da abokinka da maƙwabcinka shine abokinka wanda an ka zauna tare da shi. Da zaran babanka ya ritaya ko kuma Allah ya mai rasuwa ko kuma transfer ta ɗauke shi, to inda za ka koma sai ka sake gina wata sabuwar rayuwa, sai kuma ka sake neman wasu abokanai. Baka san wani aboki za ka haɗuwa da shi ba, baka san wani background gare shi ba, baka san wata tarbiyya gare shi ba. To mu duba da irin wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka son mu kuma ƙannan namu da ku tashi ku yo naku nazari, ku hito da wani sabon salon, ko kuma ku haɗa taku ƙungiya, ku haɗa kai kamar yadda su magabatanmu na so mu yi ɗin tun farko. Dan dama an ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dutsen Dala yake ko menene, ba zai taɓa hango abin da babba ya hango ba. Su sun diba mana irin wanga abin, mu lokacin ba mu diba ba, kuma ba mu yi kaihin tunanin sanin wannan abin ba. To shi ya kawo mana wannan tangarɗa, ya sa wa'annan abubuwan sun ka wace. Sannan kuma da wasu 'yan ƙananan maganganu da ke yawan biyowa, a ce ai wane ya kawo ƙungiya ba ta ci gaba ba ne da manufa, wane ya kawo ƙungiya don dai a mai biyayya ne, wane ya kawo ƙungiya don menene. To duk wannan in za ku haɗa ƙungiya sai ka cire wannan ga zuciyanka, kuma yana da kyau ka yi ta yin wa'annan abubuwan. Haka zalika muka zo muka yi ta yin, mu yi meeting nan, mu yi meeting nan, mu yi meeting nan, mu yi meeting nan, har aka ɗauko cewa za a yi form ɗin, amma babu kuɗin da za a yi form ɗin. Sai wani ɗan ƙungiya ya ɗauki nauyin zai yi form ɗin ga ƙungiya kyauta, amma za a sa mashi da ɗan nauyi-nauyi yadda wanda duk ya sayi form ɗin ya an ga alamun to duk tax ɗin da an ka aza mai ga ƙungiya zai iya yi. Haka alhamdulillah duk wanda ya halarci wannan meeting ɗin da aka kawo form ɗin kuma kowa ya sayi form ɗin. Har ƙarin membobi mun samu duk ɗaurin auren da muka participating. In ma kuna iya wa'anda annan suna witnessing ɗin mu, duk inda za mu je ɗaurin auren mu muna da motar da muka zuwa da ita ɗaurin aure. Daga nan ko in har ya kai Lagos muna da mota guda wadda muka haɗa, mu haɗa kuɗin motar ta mu ta wurin hidiman mu. Kuma za ka ga mun yi ta cikin sauƙi, mun yi lahiya lau. Sannan shi kai ne mun zama mai garkuwa duk inda yake abun ga bai da abokan da za su yi mai angaya su mai wani abun da annan. Za mu yi hidiman mu cikin sauƙi, cikin abun nan, cikin sauƙi, cikin lumana. To haka zalika kuma muka zo muka ta shawarwarin yaushe ya kamata ƙungiyar ta fara aiki. Sai muka yi tunanin tun da form ya zo late da mi da mi, har sai da ta kai mu cikin 6 ga watan 10 shekara ta 2017, shi October kenan, last month take cika shekara guda da kahuwa. Ya zama na an ka zo an ka ƙaddamar da ofisoshi da kuma shugabannin ƙungiya da kuma wanda duk ya kamata a abun gamma, an ka faɗa ma kowa dutin shi da tax ɗin shi wanda ya kamata ya yi. Kowane an ka rubuta, kowane offices yana da nashi taxes da wanda ya kamata ya hau ɗin. A gurguje ba tare da bayan shawarwarin da muka ansa ga mutane lokacin da muna ƙoƙarin haɗa ƙungiyar, mun ka zo mun ka zauna an ka haɗa wannan ƙungiya, an ka zo aka zauna ta fara aiki. Kaɗan daga cikin abubuwan da muka yi ƙungiyar don ta kama tahiya gare su, akwai contribution. Contribution ɗin da muke yi akwai na sati tsaye, na wata-wata, monthly dues, wanda dole na ga kowane ɗan ƙungiya, dole duk wata sai an aza ma tax ɗin da za ka ba da akan wannan abin ganin. Sannan na biyu kuma akwai hidima ta aure ko zanen suna ko rashin lahiya ko wata babban lalura wadda ta cancanci a ɗan yi ma tallafi gare ta. Misali, kilan wani kana cikin wani abun da ya kamata ka, kamar abun da ya kamata ka in fa kawo ma ɗauki a taimaka a hannu, don saboda hannu guda, don hannu guda baya miya haka ce ko baya burkaka miya, sai an sa biyu a burkaka miya. To shi yasa muka haɗa ƙarfi da ƙarye wa mu, wanga ya kawo shawari, wanga ya kawo abin gan shi, har muka kai ga yin wannan. Kuma gwargwado alhamdulillahi muna yi, kuma kuɗin mu na nan muna saving da suna don muka hidimomin da muke ta yin wasu abubuwa. Sannan in lalura ta tashi kuma akwai wani personal contribution da kuma ake aza ma kowa tax ɗin da zai je ya ba da, kamar misali irin aure ko wani zanen suna ko wani occasions haka. An kai mata dokoki ita ƙungiya kuma da tsare-tsare, wanda daga ciki akwai abubuwa da wanda duk ka taka shi akwai taran da aka cinka. Muna da ɗan sandan ƙungiya wanda da zaran ka yi zai yi discipline ɗinka ga yanda daidai hukuncinka. In ta ci a baka suspension, in ta ci a cika tara ne, in kuma har ta ci a kore ka, ana a koren ka. Fara kafa wannan ƙungiya don ci gaban mu ɗaya wanda a mambobin ta ɗan registration, wanda ya rijista ga ƙungiyar. Haka mun ka aza ta, haka nan mun ka kafa ta.
Akan wanda ɗaya adda rajista shi ɗaya zai benefiting daga gare ta. To daga baya sai muka yi nazari da cewa muna da ƙanne, muna kuma da yanne, sannan kuma muna da abokanne wanda ya kamata a ce su ma kansu mun ɗan yi alerting ɗinsu su san me ake ciki, kuma su farga su ma su kwaikwayi da irin namu. Shi na muka ce za mu buɗe kuma mu fallasa ta, kowa da kowa na cikin unguwa da kuma na ma waje ya san da me muke, as in wani mataki muke, su ma ko da za su ɗora a kai sai su ɗora kan inda muka tsaya ko kuma inda za mu, su ma su samu makafan da za su haɗa nasu wannan ƙungiya. Nasarorin da muka samu cikin kafa wannan ƙungiya, muna zuwa ziyarar marasa lafiya. Ba wai haka dai muka zauna muna ƙungiya ba, muna zuwa ziyarar marasa lafiya. Wanda bai da lafiya muna yin ziyara. Dan yanzu haka ma ɗin abin da ya sa mu fara program latti ba, akwai wanda na je dibin Hawa Mako wurin dibin wasu wanda ba su da lafiya. Muna zuwa ziyarar marasa lafiya. Akwai kuma ziyarce-ziyarcen da muka zuwa kuma na zumunta da kuma sauran wasu abubuwa, kuma duk on behalf of the ƙungiya. Sannan daga cikin nasarorin da muka samu, ranar 16 ga watan September 2018 an kira mu Garkuwa FM, in akwai wanda ma ya saurari kilan wannan, domin tattauna da mu saboda jin yadda muka tafiyar da lamarin ƙungiyarmu. Ba mu yi ta don siyasa ba ko kuma don wani ba, saboda duk abin da za ka yi kana iya ka ce za ka yi don wani ko kuma don siyasa. To in ka ce ka bi don siyasa, to kana da wata manufa daban ko kuma don menene. To saboda jin haka sun ka ji sha'awa da kuma ra'ayi da yanda muka yi haka nan, aka yi inviting ɗinmu Garkuwa FM 16 ga watan September 2018. Muka je muka ƙungiya. Mun fuskanci ƙalubale sosai wajen biyan kuɗin wata-wata, wato wurin monthly dues. Akwai due to the factors, akwai wanda ana samun kamar some errors, some factors wanda ba su biyan kuɗin monthly dues ɗin da aka aza. Dama dole ƙungiya sai ta haɗu da wannan ƙalubale. To mun yi ta, to Allah da ikon shi kuma ya taimake mu due to da yanda muka zauna muna commitment, muna kiran wanga, mu kira wanga, mu yi wanga shawari, a zo a zauna ne har an ka kai ga lokacin da muka samu muka cimma achievement ɗin da muka buƙata gare shi. Akwai ɗaurin aurukan da muka zuwa, da mun ka je can muna da abokanan da muka yi rashin da yawa lokacin ba mu haɗu da su ba, mun daɗe ba mu tare da su in particular. To ɗaurin auren da muka je, muka haɗu da wani wanda mun yi shekara 10 sha wani abu ma ba su cikin Rima, kuma wani mu ma bai haɗu da shi ba tun lokacin da sun ka tashi. To amma duk da ɗaurin auren da yanayin arrangement ɗinmu da kuma sha'awa, ya ga an taho an taru, kuma ga mun taho well organized, mun taho mun haɗu mun yi kamar yadda ya kamata a yi. To sai aka zo nan ya ji ra'ayin ƙungiyar, ya shiga, ya ji ya kamata ya shiga cikin wannan ƙungiya. To haka nan suka zo har suka yi rijista, yanzu haka suna nan cikin membobinmu. Muna da abokan da mun kai missing for long, amma yanzu mun jawo su suna cikin tahiyarmu. Sannan alhamdulillah muna da cikin cigaban da muka samu, muna cikin ƙungiyar muna da police officers, muna da police officers, muna da air force, muna da land army cikin ƙungiyarmu, muna da lecturers, kuma muna da injiniyoyi, sannan muna da 'yan kasuwa kuma da masu sana'o'in hannu. To alhamdulillah ba ƙaramin ci gaba na ba ga wagga tahiya da muke, dan saboda gaba baka san abin da Allah zai hawa ba, wani zai zama kilan president ko wani something like that, da haka da sauransu. Sannan muna da wani ƙudurukan da muke son mu yi nan gaba ga ƙungiya insha Allah. Muna so mu kai tallafi ga makarantun ne kamar yadda mai girma ciyaman ya faɗi, makarantar primary school ɗin da gare mu da kuma secondary school ɗin da primary school da islamiyya wayanda muke da su all, har da kuma wasu wayanda annan surrounding na kewaye unguwa. Sannan muna da ƙudurin investing da kuɗin da muke tarawa. Muna son mu yi investing ɗin kuɗin wanda za su amfani ƙungiya, za su ribanci ƙungiya, kuma za su amfani al'ummar cikin Rima Basin, matasa da kuma mu kanmu da kuma matasan kewaye. Sannan za mu ƙara ƙarfafa ziyarce-ziyarce na makabartun ne da kuma na marasa lafiya da dai sauran ziyara mai muhimmanci wadda kuma za ta ƙara mana ilimi da sauransu. Sannan da volunteers na islamiyya da kuma wannan duk kuma cikin ƙungiyarmu muna da, yana daga cikin ƙudurin da muke da shi yanzu wanda muke son mu yi forwarding yanzu da shi. Yana da cikin ƙudurce-ƙudurcen mu ƙananan ƙannen mu su yi koyi da mu, su ma su kafa ƙungiyar su yanda ya kamata a ce sun kafa ƙungiya. Kunne ga mu matasa da mu ƙara jajircewa da haɗin kai, don Allah mu guji bangar siyasa. Duk inda matashi yake ya guji bangar siyasa. Muna kira ga wannan ƙungiya tana kira duk inda matashi yake san ciwon kanshi, ya guji bangar siyasa, kuma ya san me yake yi kuma da me ya nuha gaba. Sannan me zai amfane shi, kuma ka yi abu wanda zai amfane ka da ilimi, ba wai ka yi shi cikin jahilci ba.
Ina roƙonmu da mu haɗa kai baki ɗaya, Allah ya ji ƙan iyayenmu da kakanninmu. Ina ga daga nan zan kawo ƙarshen nawa jawabi, duk da na ga ana ɗan ɗaga mini hannu. In kamar yadda na yi magana, sunana Naziru Lawal, General Secretary kuma PRO na wannan ƙungiya, wato Sokoto Rima Long Life Friendship Society. Sunan ƙungiyar mu kenan, Sokoto Rima Long Life Friendship Society, mai take da United We Stand, insha Allah forever.
Wallahi muna ƙara gode ma Allah. Kamar yadda aka umarce ni da in gabatar da yadda ƙungiya take samo kuɗaɗenta ko kuma samo kuɗaɗen da take hidima da su, abu ne mai mahimmanci. Gaskiya abu ne mai mahimmanci, saboda harka ta kuɗi dole dole, ko harka ta ƙungiya ita ce ke tahiyar da kuɗi, ke tahiyar da ita. Duk ƙungiya ko gwamnati da babu kuɗi kuma, za ka ga za ta tahi tare da tangarɗa ko matsaloli tattare da ita. To, alhamdulillahi. Da farko, kamar yadda ya umarce ni, zan yi tsokaci kan hanyoyi guda uku wa'anda mafi yawanci gaskiya da su ne muke amfani muna sourcing kuɗaɗen da muke amfani da su. Na ɗaya, babbar hanya da muke amfani da ita, ko kuma muka yi amfani da ita muka tara ɗan kuɗaɗen da muke da su yanzu cikin asusu, ita ce ta hanyar sai da fom da muke da shi na ƙungiya. Mun yi tunani ya za a yi mu riƙa generating kuɗi ta wannan hanyar, kuma tare da ƙara dasa so da ƙauna cikin zukatan members ɗinmu, ya zama sun san mahimmancin ƙungiyar da suke ciki. Sai muka ga, a to, idan mun ce ƙilan za mu riƙa sai da fom ɗin nan naira 50-50 ga duk memba, ya yiwu wasu daga cikinmu ba za su ɗauki ƙungiyar da mahimmanci ba. So gaskiya shi yasa muka ɗan tsaurara a wurin ƙayyade nawa za mu riƙa sai da fom ɗin ƙungiya. Muna saida shi kan naira 1000-1000 gaskiya. Duk memba da yake so ya shiga ƙungiya ya zo ya cika kuma sharuɗan da ya kamata, muna ƙoƙari mu ga mun anshi wannan naira 1000, ƙungiya ta anshe su, an kuma kawo su wannan ofis nawa don in aje. Hanya ta biyu kuma, muna amfani da monthly dues. Kamar yadda General Secretary ya ce, akwai monthly dues da muka aza ma kowane member, da cewa duk ƙarshen wata kowane member zai yi ƙoƙari ya zo mana da naira 200. 200 ɗin nan su ne muke kuma haɗawa, wanda ƙilan yanzu, insha Allah, kayan in gama bayani zan haɗi adadin jimillar yadda kamar muka ta yadda roster ɗin biyan kuɗin. Mutane da yawa gaskiya za su yi mamaki, don ko ni kaina lokacin da na realizing cewa muna da wannan adadin kuɗin cikin asusu, wallahi sai da na ji daɗi ga raina, kuma na ce insha Allah tahiya ta fara haske. Sannan hanya ta uku kuma da muke amfani da ita wurin samun kuɗaɗe, akwai, kamar yadda kowa ya sani, duk aka ce za a yi tahiya dole ne za a riƙa yin laifi cikin ƙungiya. So mun yi amfani da wannan dama, idan mutum ya yi laifi, ƙungiya za ta zauna, excos tare da members za a zauna a yanke hukunci, to wane ga laifin da ya yi, ga abin da muke tunani za a aza mashi ya biya. Ban manta akwai lokacin da muna meeting aka aza wani levy ɗin da yake ganin kamar ya yi ƙanƙanta, ya ce, "A to, naira 50 mece ce, ai ba wani abu ba ce." To amma daga baya sai kuma naira 50 ɗin nan ta zama wani abu daban. Shi da kanshi ya fahimci cewa eh, naira 50 aka ce ka biya, amma mahimmancin naira 50 ɗin nan ya yi kamar ya taka wata rawa cikin asusun nan da muke, saboda mu gare mu, maganin gaskiya, naira ma kanta wani abu ce. Ba ni nike faɗi ba, duk wanda yake dealing da kuɗi ya san cewa in an samu ƙarin naira 1 cikin kasuwancinka, to an samu ci gaba. Likewise, in aka samu ragowa ko da ta 'yar 5 ce, to maganar gaskiya kasuwancin ne yana ɗan ja baya, sai a san hanyoyin da za a yi a magance. To wannan hanyoyi a taƙaice, ba tare da na tsawaita ba, su ne guda uku wanda muke amfani da su don samo ma ƙungiya kuɗi da ƙoƙarin ganin mun aje su yadda ya kamata. Duk da muna Amfani da wannan rana don mu samu shawarwari, saboda akwai wa'anda suka yi mu sanin me ake ce ma ƙungiya, ya ake samo ma ƙungiya kuɗaɗe. So shi yasa muka ce bari mu yanke shawara mu gayyato jama'a don su zo su taimaka mana da wa'annan ƙarin methods. Ƙila yanzu muna da guda uku, mai yiwuwa kahin mu watse za mu ƙara samun biyu ko uku kuma wanda za mu haɗa mu ci gaba da generating kuɗi don taimaka ma ƙungiya da taimaka ma al'umma baki ɗaya. Muna ƙara yi ma Allah godiya. Na yi magana game da monthly dues. Muna biyan monthly dues kamar yadda na ce, duk ƙarshen wata duk member yana ba da ₦200. To, yanzu ina son mu ɗan yi simple arithmetic kamar ɗan takaitacce haka, ba tare da mun ɓata ma kanmu lokaci ba. Ƙilan kun gan mu nan jere ko kuma an haɗi cewa muna da members har guda 14. Muna da members guda 14 ga wannan ƙungiya. So, sai ka duba ka gani. Kuma yau bikin da muke yi, kamar mun ce ƙungiyar nan ta cika shekara guda muna tahiyar da ita. To sai mu duba mu ga mutum 14 cikin shekara watanni nawa ke gare mu? Muna da wata 12 cikin shekara. Wata 12. Mun fara Oktoba, kuma yau muna Nuwamba, amma Oktoba ya kamata mu yi bikin. So bisa ga tunanin bari mu ɗan samu lokaci wanda kusan kowa daga cikinmu, inda akwai ma'aikata da sauransu, kusan kowa zai samu lokaci irin wannan rana ya zama free yake ba tare da yana yin wani abu ba. So mun yi amfani da wannan rana ne don mu samu members ɗin ya zama gaba ɗayansu suna nan. Muna ba da haƙuri kan tsaiko da muka samu. Kamar yadda na ce, muna da members 14, muna da kuma watanni 12 cikin shekara. To, sai mu ga wata 12 aka ce, sai mu ce to, 14 ɗin nan, members 14 da muke da su, sai a yi multiplying ɗinsu ko a yi sau 12, watanni 12 da muke da. Idan muka yi, za mu samu 14 so 12, duk abin da ya ba mu, sai mu multiplying ɗin shi da 200. 200 da muke ansa hannun kowane memba duk wata. In taƙaice muku zance, duk da dai ƙilan akwai ƙananan yara ma nan wanda su za su yi ni sanin cewa 1 plus 1 is 2. So ba tare da na faɗi adadin ba, don abu ne na ƙungiya, ƙila a ce ƙila ai ya ƙi faɗin nawa gare su cikin asusun. A'a, to ba wai ɓoyewa muke ba, amma dai privacy ne muke amfani da shi na ƙungiya, ya zama ba kowa zai san ma me ke cikin ƙungiya ba, ballantana wani ya kawo raini ko wani abin nan ya sa mata. Amma dai na ce mu 14 ne, mu multiplying 200 da muke ansa times 12, za a ga muna da wurin kuɗi fiye da 30,000 da wani abu. Maganan gaskiya, muna tahiya, tahiya mu kuma na haske, alhamdulillahi. Muna roƙon Allah ya ƙara ba mu ikon jajircewa kan tahiyar wannan ƙungiya. Muna kuma kira, ofis ɗina yana kira ga members da suka zo nan da sauran baƙi da muka gayyato, wa'anda sun yi mu ƙilan sani game da wannan harkan financial ko kuma harkan kuɗaɗe. Muna roƙo a taimaka mana da ƙarin wasu hanyoyi wa'anda ba tare da mun je mun ce wani ya ba mu wani abu ba. Mu yi amfani da hikima da muke da ita mu riƙa sourcing kuɗi ga jikinmu ba tare da mun je mun roƙa ba. Muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya muna jagoranci.
Wanda ya shafe su. Kuma gaskiya dole mu yi muku murna, mu yi muku fatan alheri, saboda kun nuna cewa lallai ɗawainiyar da ake yi da ku ba a banza ba. Kuma kun za ku ƙara sa mana mu uwaye wani ƙarin kwanciyar hankali cewar lallai an yo gini mai kyau. Abin da dai nake son in ƙara jawo hankalinku da shi shine, harkar ƙungiya harka ce ta sai an riƙa haƙuri da juna.
Sannan kuma sai an riƙa sanya makasudin kafa ta ɗin a gaba, kuma a yi ƙoƙarin cimma nasara. Alhamdulillahi, tunda aka kafa ta har zuwa yanzu ban ji wani ƙorafi na damuwa ba tsakankaninku. Abin da ya kamata, ku 'yan manya-manyan ƙungiyar da manya-manyan abokan da kuke kiran kanku, kar ku manta da ƙannanku, su ma ku ɗoro su kan wannan tafarki ɗin. Ya kasance ƙungiyar ko da wasunku sun ba sa nan ko wani abu ya kawo dalili dai na ba a kusa, su ƙannan naku za su ci gaba da tafiyar da wannan ƙungiya. Sannan da Allah komi za a yi a riƙa yin shi bisa ga adalci da kuma tuntuɓar juna. Akwai uwaye, alhamdulillahi, tare da ku I mean, at any time, ina ne suna nan dai kusa, wanda za ku iya neman shawarwari da yadda za ku ci gaba da gudanar da abin nan. Sannan yana da kyau, yanzu kamar jiya na ji a rediyo wata ƙungiya ta irin taku ɗin nan sun je, ina ga Garkuwa FM, suna hira da su akan maganar matasa da ba su da aikin yi. Sun yi irin wannan ƙungiyar taku, suna haɗa kuɗi, suna ta taimaka ma abokansu masu wata sha'awa wata sana'a, wanda kuma sun tabbatar da alhamdulillahi akwai alamun nasara. So sukan ɗan abin da suka harhaɗa ɗin, sukan ɗan ɗauki mutum guda ko biyu masu wata sana'a su ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba da yi. To ina ba ku shawara ku yi ƙoƙari, tunda yanzu in kuka lura aiki fa ba sauƙi ke gare shi ba, aiki na gwamnati misali. Sannan da yawa wani lokaci aikin gwamnati yakan kashe gwiwar matasa su tashi su nemi wani abu nasu na kansu. Da yawa ilimi wani abu ne daban, aikin gwamnati daban. Sana'a wanda ita ce makasudin, I mean, ita ce aka sani tun annabawa. Dan da za ku ga ba wani annabin da bai da sana'a, amma ba wani annabin da yake aiki ana biyan shi albashi. So sana'a ita ce abin yi kuma abin da ya kamata mu mai da hankali sosai a kai. Kar ku damu da cewa wai dole sai ka yi aikin gwamnati. Samu wata sana'a da za ta iya riƙe ka. So da yawa za ka ga mutane da yawa ba su taɓa aikin gwamnati ba, amma wani ma'aikacin gwamnatin bai nuna musu kula da gidajensu, bai nuna musu kula da iyalansu, bai nuna musu duk abin da wani ma'aikaci zai yi za su yi. You know, kuma wato shi ita sana'a tana ƙara ma mutum wani hazaƙa da ƙwazo na neman na kanshi. Neman na kan nan babu abin da ya fi shi alheri, babu abin da ya fi shi jin daɗi. Sannan za ka ga mutane ba su zama almubazzarai ba. Komai za su riƙa yin shi gwargwado bisa ga abin da suke da shi. Sannan babu abin da ya fi sana'a wani zama independent. Ba ruwanka da wai sai wani ka je ranka ya daɗe an yi kaza, ranka ya daɗe ba a yi kaza ba. Abin da kai ka shirya da kai da abokan aiki huɗarka shine abin da ya kamata mutum ya abin nan. So ina ba ku shawara da Allah kar a biye ma aikin gwamnati. Ba dole ba ne kowa da ya yi karatu ya samu aikin gwamnati. Amma kuma kowa na iya shirin ya yi sana'a kuma ka ga Allah ya shiga ciki ta kai shi duk inda bai tunanin ta kai shi. So ina ba ku shawara don Allah a yi wannan ƙoƙarin yadda za a yi ku riƙa yin wasu cikin kuɗin masu wasu sana'o'i, a inganta su, a koya ma wasu waɗanda ba su iya ba. Akwai abubuwa da yawa da za a iya nuna ma juna kuma a yi amfana da shi. So ina ƙara ba ku shawara da Allah kar a yi wasa da harkar sana'a. Sannan matasa sai an riƙa tsawatawa. Wasu za ka ga Allah ya yi su da wasu halaye haka ko na shaye-shaye ko ƙwayoyi. To don Allah ku riƙa ma kanku faɗa. Harka ta ƙwaya, harka ta rashin mutunci, harka ta rashin jin magana. Don Allah a yi ƙoƙari a kowa, I mean, kowa ku yi ma kanku faɗa. Ku zama mutane masu ɗabi'a, masu ladabi, masu biyayya. Sannan kuma karatu na ibada, karatu na addini, dan Allah kar a watsar. Babu wanda zai ce wai ga karatu ya gama.
So ka a ga wai an girma an yi gemu a ce wai shikenan an yi aske karatu. Don Allah ka ai haka. Ina ba ku shawara, don Allah, akwai malamai nan tare da mu cikin gidan nan, akwai kuma makarantu da malamai da ke koyaswa a waje. Ku riƙa ƙoƙarin zuwa kuna sa littattafai gabansu kuna yi. Don Allah ina ba ku wannan shawara, don wannan abin zai ƙara taimaka muku. Ko da sana'a ta kama ku yi, za ku ga kuna yin ta bisa ga shari'a, saboda kun karantu, kun samu ilimin nan na boko, alhamdulillahi, kuma ku haɗa da na addini ɗin, don shi ne kuma ilimi wanda ma na wanda za ka yi alfahari da shi gobe kiyama. Tunda dai dukkan mu nan wata rana sai labari. Ina ƙara jawo hankulanmu da ku kuma iyaye da ke tare da yaran nan, da Allah a sa su bisa ga hanya tafarki na madaidaici, wanda insha Allah gobe za mu yi alfahari da abubuwan da yaran nan ke yi. Ina ƙara muku fata alheri. Kuma zan ɗauki wannan dama in ƙara yi muku ban kwana, saboda aiki na a Sokoto Rima daga gobe ya ƙare. To insha Allahu kusan wannan dai dama ce da zan ce ina ban kwana ga kowa. Wanda ya ga na ɓata mashi a zaman da muka yi nan, to da Allah ya yi haƙuri. Ni ma in an ɓata mani na yahe. Wa alaikum assalam.